الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. ينقوى ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana, yau muna 4 ne ga watan Safar, hijira ta babba dan babba farin jakada annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda i daidai da 20 ga watan 8 shekara 2023. Kamar yadda muka yi wa 'yan uwa alkawari cewa yau idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu za mu yi halka ta shida cikin wannan littafi na wato Shamsiya, wanda marigayi Mudi Salga wato rubuta, mutumin Kano. Wannan shine majalisi na shida a cikin wannan littafi na Shamsiya, wanda muka ce wannan littafi su 'yan Tijjaniya suna koyar da shi ne a mataki na ibtida'iyya. To muna so masu saurare su fahimci lalata addinin Musulunci da kuma alaƙarsa da abin da su 'yan Tijjaniya suke karantarwa da sunan Musulunci da kuma sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A jiya wanda suke biye da mu sun ji yadda muka kawo cewa wazifa tana da ƙauli da ba'adi, haddasa hau wato rafkanwa idan an yi a wazifa, yaya za a yi a gyara ta? Wanda da abin da ya shafi lamari irin wannan na ibada, tuni malaman Musulunci da suka rayu daga ƙarni na ɗaya zuwa ƙarni na uku duk sun riga sun yi bayanin yaya ake yi. Wannan yasa mazhabar Malikiya take da wasu matsaloli abin da suka shafi a sahau a matsala ta sallah, sannan da kuma ragowar wato mazahib inda suka yi saɓani. Wannan na daga cikin abin da ake ƙirga shi a matsayin saɓani na fuqaha'u. To sai gashi abin mamaki kwatsam sai ga ita ma ɗariƙa a wazifa tana da waɗannan hukunce hukunce ɗin. Sannan kuma cikin abin da suke yaudarar mutane suke ruɗarsu cewa ita wannan wato ɗariƙa babu abin da ta ƙunsa sai la ilaha illallahu, sai salatin Annabi, sai kuma zikiri. Abin da suka faɗa kenan. Wanda littafin na Sa'adatul Anam na shi Shehu Ibrahim Inyas, Sa'adatul Anam li aqwali ko bi aqwali Sheikh Islam, gashi wannan littafin nashi. To zan zo insha Allah zan karanto wasu abubuwa a cikin wannan littafi nashi. Ga wanda suke da littafi, in suka duba shafi na 9 za su ga an ce su'al, tambaya: ma hukumu man qaddama zikiran an mahallihi? Mai hukuncin wanda ya gabatar da wani zikiri a mahallinsa, au da auna ƙasa, ko ya ƙara ko ya rage? Za ka ɗauka cewa ana bayani ne akan sallah wadda malamai suka yi rubutu a kanta a cikin littattafan fiƙihu. To bayan abin ba haka karatun yake ba. Me hukuncin haka? Shine yake cewa amsa shine a fa hukuma ma man ta'ammada shay'an min zalika, hukuncin wanda ya da gangan daga cikin wannan, butulanu zikirihi, shine zikirin da zai yi na wazifa ya lalace. Ma'ana istighfari da salatin Annabi da hailala da suka faɗa ana yi. Abin da muka karanto jiya cewa farko mutum zai karanta wato istighfari, sannan ya karanta wato salatul fati, istighfari 30, sannan a salatul fati 50. Bayan an kammala salatul fati shine sai a karanta subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sannan sai a karanta la ilaha illallah 100. Bayan an cika sai a zo a Karanta wannan bayan jauhara. To shine suke magana mai hukuncin a wazifa idan ka yi taƙaddimi ko ta kai ta akiri, ma'ana ka gabatar da wani abu, mai hukuncin haka? Shine sai suka ce amsa shine da zaran kai taƙaddimin wani abu kuma da gangan kai, in dai a wazifa ne, to wazifa ta lalace. To shine ma yuqalu ba'da tamamil wazifati wa zikril juma'a wa zikr yawmil juma'a. To me ake faɗa bayan cikar wazifa da kuma zikirin ranar juma'a? Amsa shine faye da ubi ma sha a sirran. To za ka yi addu'a da abin da ka so a sirranci. Sannan sai suka ce wato usika ya akhi, ina maka wasiya ya ɗan uwana, wa nafsi da kuma kaina, bi taqwallahi alazim, da tsoron Allah, wa adam takabbur wal ujubi, da rashin girman kai da jiji da kai, wal amna min makarillahi, da kuma amincewa wato dabarar Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala: wala ya'manu makarallahi, ba wanda zai amincewa dabarar Allah, illa alqaumul khasiruna, sai mutane taɓaɓɓu. Wa usika aidan bi hifzi awrad hadhihi at-tariqa, ina maka wasiya dai har wa yau ka kiyaye wuridan wannan ɗariƙa fa, wa shurutiha, da kuma sharuɗan wuridan wannan ɗariƙa, sihhatan wa kamalan, sharuɗa na inganci da sharuɗa na kamala. Li'anna laha sirran aziman, domin wannan ɗariƙa fa da kake ganin ta ta Tijjaniya, to tana da wani fa sirri babba, wa sa'adatin fid ne, sannan akwai arziki a gidaje guda biyu, duniya da lahira kenan, liman tamassaka biha, ga wanda ya riko da ɗariƙan nan. Kenan kaga tunda an ce li'anna laha sirran aziman, tana da wani sirri babba da arziki a gidaje guda biyu ga wanda ya riko da ita. Kishiyar wannan, wanda din bai riko da Tijjaniya ba, to ya jira, akwai tsiyafa tana jiran shi duniya da kuma lahira. Sannan kuma sun ce ɗariƙan nan ba dole ba ce, haka suke faɗa wani lokaci. Wani lokaci kuma sai ka ga Shehu Ibrahim Nyass ya faɗa, ya ce da mutum ya ridda ya bar musulunci, da mutum ya fita ya ridda ya bar ɗariƙa, gara ya ridda ya fita daga addinin musulunci, ya fi mai sauƙi. Shine wa sirruha fil wazifati, sirrin ɗariƙa yana cikin wazifa ne. Wa sirrul wazifati fi hudurul jama'a, sannan sirrin wazifa yana cikin halattar jama'a ne a dinga yi da kai. Wa aidan li'anna azkar al-ayyami saɓa, domin zikirin azkar na kwanaki guda bakwai mu'allaqatun, ana rataye ta, la turfa'u ila rahmatillahi, ba za a kai ta zuwa ga rahamar Allah ba, illa bi hudur hailalatil juma'a, sai idan ka halarci zikirin ranar juma'a. Yau misali wace rana? Lahadi ko? To mu ɗauka jiya Asabar, ɗan ɗariƙa ya je wazifa jiya, ya yi ta safe, ya yi ta yamma. Ba shi bane lazumin safe da lazumin yamma da suke cewa? Yau Lahadi ya yi da safe, ya yi da yamma, gobe Litinin ya yi, a Talata ya yi, Laraba ya, Alhamis ya yi. To idan bai halarci zikirin Juma'a ba, wannan duk zikirin da ya na kwanakin nan shida an rataye shi. Ana ganewa jama'a? A makale iki, sai ka halarci na ranar Juma'a. Haka suka faɗa, li'anna azkaral ayyami saba'a mu'allaqatun la turfa'u ila rahmatillahi illa bi hudur hailalatil juma'a, sai ka halarci zikirin Juma'a. Duk kwanakin nan guda shida an makale su, a rataye suke. Wala yadkhulu hadhihi tariqa, ba zai shiga wannan ɗariƙa ba, wa yahfazuha, ya tsare ta, kama umira, kamar yadda aka mun, illa man sabaqat lahu sa'adatul kubra, sai wanda ta riga ta gabata gare shi arziki babba gobe alkiyama, shi zai iya shiga ɗariƙa ya tsare ta. Wa hadhihi ɗariƙa, wannan ɗariƙa da kuke ganin ta ta Tijjaniya, to amaluha qalilun, aikin ta faɗan kaɗan ne, amma wa fadluha, falalar da Tijjaniya take da shi, la yuhsihi, ba wanda zai iya kiyaye falalar Tijjaniya. Duk abin da ka jama an faɗa maka an ce yana da falala a Tijjaniya, allazi tafaddala biha, sai wasudda sam'aka, ka toshe jinka, in ji shi, Min qaulil munkirina, daga maganan masu inkarin ɗariƙar Tijjaniya, sai ce ikhwani Iblis. Kaga ni yanzu da muke magana akan wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, da duk wani wanda bai yarda da Tijjaniya ba yana musu musu, to ka sani matsayinka a gurin 'yan Tijjaniya kai ɗan uwan Iblis ne. Haka suka faɗa. Gashi a wannan littafin suke koya ma yara tun a ibtida'iyya, ɗan uwan Iblis ne. Ta kuma an zo ana magana sai ku ce ana zagin mutane, ku da sai ku ce ana kafirta mutane. Cewa kuka yi fa wanda ya diye muku musu fa ɗan uwan Iblis ne. Li'annahu awwala man ankara ni'amillahi, domin shine farkon wanda ya fara musu ni'imomin Allah ala khalqihi, akan halittunsa. Wa iyyaka bit tasahul wat takasul, to yana maka kashedi da kasala da sakaci. Wallahu almusta'anu, Allah shi ake neman taimakon sa, fi jami'il ahwali, a dukkan halaye. Wa ilaihi almarji wal ma'abu, Allah a wajensa makoma take. Intaha, ya ƙare. As-su'alu wal jawabu bihamdillahi wa husna aunihi. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين المبعوث بأفضل صلة من الأديان، وعلى آله وصحبه القادة العليين، ورضي الله عن الختم الرباني والغوث السمداني شيخنا وسيدنا أحمد بن محمد التجاني الحسني رضي الله عنه وأنا به آمين. Har zuwa ƙarshe. To yanzu wannan littafin wanda suka yi shi akan su'al wa jawab an gama. To sai kuma inda suka zo kuma abin da suka yi shi a cikin nan, sai suka zo aka yi shi a waƙe. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alal fatihi, Allah ka yi salati ga alfatihi, suna nufin annabi mai buɗewa, alkhatimi, wanda yake cikawa, wa ala alihi wa sahbihi alkiram, wa radiyallahu anil khatmil maktumi wal qutbil maktumi wa khatimil khatmi maqamal katmi. Kai daga jin wannan karatu ka san sai yan Tijjaniya manya. Eh, to duka wa'annan istilahatu ne a hankali a hankali, irin su autadu, irin su nujaba'u, irin su rafa-rafu da duk ire-irensu. To nan gaba duk zaka gane wannan istilahin idan mutanen nan sun faɗa me suke nufi. Hatta gausun nan ai mun saka masu, kana jin gausu shine wanda yake riƙe da duniya, kada duniya ta samu matsala. Ka je sai mutane su ɗauki Allah subhanahu wata'ala su mayar da shi yadda ka san wani mutum ko. Sayyidina wa maulana Ahmad bin Muhammad At-Tijani Al-Hasani Ar-Rabbani, nafa'ana Allahu bihi wa ahbabana, Allah ka amfanar da mu da shi da masoyanmu, wa saqana ma'ahum, Allah ka shayar da mu tare da shi, min rahiqihi al-maktum, amin. Da ya gama sai ya ce to fa hadhihi tarjizun fi wurdi shaykhina Ahmad Tijjani. Wannan waƙa ce da ita akan Bahar Rajas, akan wurdin shehun mu Ahmadu Tijjani. Shine yake ce alhamdulillahi alladhi hadani ila tariqi Ahmad Tijjani, thumma salatu llahi wal amani ala nabiyyihi madal azmani, thumma ridallahi ala Tijjani ma baqiya al islam wal ihsani. فهذه سميتها شمسية الإخوان في ورد شيخ أحمد التجاني، مضمون ما فيها من المعاني ملتقط من جواهر المعاني. To duk abin da kaga kuma an rubuta a nan daga Jawahirul Ma'ani aka tsinto shi. Mai wannan take cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi hadani, wanda ya shirye ni, in ji shi Malam Mudi Salga, ila tsariki, zuwa ga hanya na Ahmad Tijani. Ahmad Tijjani kenan, duk wanda ba akan shiriyar Ahmad Tijjani ike ba, ba akan shiriya ike ba. Thumma salatullahi, sannan amincin Allah ya tabbata, wal amani, da duk abin da ake gurace-gurace na alkhairi, ala nabihi, akan annabinsa, madal azmani, tsawon kowane zamani. Thumma ridallahi, sannan yarda Allah ta tabbata, ala Tijani, akan Shehu Ahmadu Tijjani, ma baqiyal islam wal isani, matuƙar musulunci. Ko wasu sun ce wannan wal isani shine ayi ma'as salami, Ma baqiyal islamu, matuƙar musulunci ya wanzu tare da sallama. Fa hadhihi, wannan shamsiyatul ikhwani, sunansa shamsiyatul ikhwani, fi wurdi shaykhi, a cikin wurdin shehin malami na shine Ahmad Tijani. Madmunu ma fiha, abinda wannan littafi ta ƙunsa, min ma'ani, na ma'anoni, multaqatun, an fatsanto shi ne min Jawahirul Ma'ani, daga Jawahirul Ma'ani. Shi kuma Jawahirul Ma'ani sun ce littafin annabi ne, haka suka faɗa, suka ce Jawahirul Ma'ani littafin annabi ne. To yanzu bari mu tafi kan wata taɓargazar yanzu daga cikin taɓargazozin da mutanen nan suke yi yanzu kwanan nan. Yanzu wannan fa cewa ifa, bari mu gani in an yi jiya bidiyon da aka saka, sai wasu suke ta ƙoƙarin nuna cewa ai ba yadda za a yi. Akwai maganganu masu yawa. Bari zan dawo cikin Jawahirul Rasail ɗin nan ko wannan littafin na shi Ibrahim Inyass ɗin lokaci ya bayar. Yanzu ku duba ku gani wannan fa jiya da aka sa wata a shafin mu, a ɗaya daga cikin karatuttukan da aka yi, mutane su an masu kwamin wai sai su ce mahaukaciya ce. Idan za ku yi mata hukunci da hauka, ya kamata ku yi ma Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim hukuncin duk mahaukata ne, saboda yadda ta ce ta ga annabi, haka su ma suke cewa sun ga annabi fa. Amma bari ku ji wannan yanzu abin da shi yake cewa wannan, bari ku ji.
Yau da safe ni da mala'ika Ifritu mun samu matsala sosai. Mun kai sama na uku, ni da mala'ika mun kayilu.
A gani, ya ce mala'ika Ifritu, duk musulmi abin da ya sani shine ifritu min aljinni, ba wani ifritu. Duk musulmi abin da ya sani shine ifritu min aljinni, ba wani ifritun min mala'ika. Shi wannan fa yana da fashafi fa, har gayyata malaman ɗariƙa yake fa suna gabatar da program, ifritun minal mala'ika. To bari mu sake dawo da shi mutane su ji.
Yau da safe ni da mala'ika Ifritu mun samu matsala sosai. Mun kai sama na uku, ni da mala'ika mun kayilu. Muna tattaunawa, shi ya ce bari mu bi mu je mu ga wayan da ke cikin wuta na sama na uku. Na ga waɗansu mutane bayan Allah suna cikin wuta, na ce mala'ika Ifritu, cire suka sa su aljanna. Wai ni wane ce, ni wane ce, ka cire suka sa su cikin aljanna, saboda ina da wannan iko. Ganin da na musu waɗannan mutane, azaban ya yi yawa, a rage musu. Wai shi bai ragewa. Na sha mala'ika Ifritu da mari, na sha shi da mari. Na ce ko ba ya ba Allah, ni na sha mala'ika Ifritu da mari. Abin da zai faru a sama da uku ya faru. Yanzu haka muna sama da uku muna tattaunawa ni da mala'ika Ifritu. Wai bai barin wuce sama da huɗu. Na ce kuma ni na wuce sama da huɗu. Wallahi idan ya ja da ni, na narkar da mala'ika Ifritu a wurin. Na bar ya narke yau Juma'a, ya raga zai yau Juma'a. Yau da safe ni da mala'ika Ifritu mun samu.
To kun ga wannan, kafin shi aya ko wani wanda ya taba cewa idan mala'ika ya tambaye ka a kabari ya ce man rabbuka, ya ce sai ka mare shi, mala'ikan bai da kunya. In an yi magana sai ku ce a'a, ai waɗannan yaran mahaukata ne. Mu kuma abin da muke faɗa wa duniya ba fa hauka ba ne. Idan za ku hukunta waɗannan da hauka, to malaman su ya kamata ku fara hukuntawa da haukar, ba su ba. Dan zo nan ba da misali. Yanzu wannan littafin na Shehu Ibrahim Inyass, Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh Islam, yanzu a nan garin Kaduna ya zo, nan garin Kaduna, a nan garin Kaduna suka ce ya gabatar da wannan huɗubar. Barin gani. A nan garin Kaduna nan suka ce ya zo ya gabatar da ita wannan huɗubar a nan garin Kaduna. Bari nemo ta magani. A yi haƙuri, duka na riga na sa shaida, na san ba zai zama matsala ba. A nan garin Kaduna izo i wannan huɗubar a nan garin Kaduna. Wani mu gani. Shi Ibrahim Yas a nan garin Kaduna ya zo wannan huɗubar. Wannan huɗubar Ga sha wannan littafin nashi, Kitabu Sa'adatul Anami bi Aqwali Shaykh Islam. A yadda suka rubuta ta da suka tara hudubobin Shehu Ibrahim Inyass, sun ce a nan garin Kaduna a nan ya zo wannan huɗubar. Wannan ga ina ne farkonta? Gashi: Jazbul Ahbab ila Hadrat Rabbil Arbab, khutbatun alqaha fadilatu Shaykh al-Islam Alhaji Ibrahim Inyas ko Ninyas Alkawlihi radiyallahu anhu a 1971. Shekara nawa kenan yanzu? Wa qad alqaha ash-shaykh fi madinati Kaduna, Nigeria. A nan garin Kaduna, shekara 60 da wani abu, a nan garin Kaduna Shehu Ibrahim Inyass ya wannan huɗubar bi tarih 12 ga watan Zulƙada a shekara ta 1331 Hijiriya, a nan garin Kaduna. To da ya zo da ya gama, daga ƙarshe a shafi na 38 yana ba da muhimmancin abokantaka da waliyai. Sai ya ce: wa man sahiba ahlallahi sa'atan wahida yanfa'uhu zalika. In dai kai abokantaka da waliyai ko da awa ɗaya ne, to wannan kan zai maka amfani. Sai ya ce: wa aktumu bil hikayati, zan cika muku da hikaya, haythu kana al awliya'u, yadda waliyai suka kasance, wato yurabbuna bil hikaya, sukan wato rene mutane da hikaya. Sai ya ce: marra Abu Yazid al-Bastami bi baldatin fi safarin. Abu Yazid al-Bastami ya zo wucewa ta wani gari yana tafiya. Falamma kana fi wasl balda, lokacin da ya zama a tsakiyar garin, sai yake cewa wato sakata sautuhu, sai bulalarsa sai ta faɗi, alladhi kana yasjuru bihi dabbatahu, wanda yake wato bugawa dabbarsa tsawa tana tafiya. Fa akadahu rajulun wa nawalahu iyahu, sai wani mutum ya ɗauko wannan bulala sai ya miƙo ma Abu Yazid al-Bastami. Summa ba'da zalika matar rajulu. Bayan wannan fa, daga ya ɗauko bulala ya miƙo ma Abu Yazid al-Bastami, sai wannan mutumin ya mutu. Walam ya amal khairan qattu, tun da yake bai taɓa aikin alheri a duniya ba. Wannan mutumin bai fa sallah, bai azumi, bai zakka, bai aikin haji, bai taɓa kowane irin aikin alkhairi a duniya ba. Amma me ya faru daga ƙarshe? Bai taɓa kowane irin aiki alheri ba, suka ce fa. Waja'atul mala'ikatul azab, da mutuwa ta zo sai ga mala'ikun azaba sun zo. Faƙala lahum, sai ya ce musu: ana wahidin min talamizati Abi Yazid al-Bastami, ni fa ɗaya ne daga cikin ɗaliban Abu Yazid al-Bastami. Wa ahlul barzakh kulluhum fi mahallin wahidin, mutanen barzakhu duk suna guri ɗaya. Faltafatil mala'ika ila Abi Yazid al-Bastami, sai mala'iku suka waiga zuwa ga Abu Yazid al-Bastami. A haƙan haɗa min ashabika? Wai sai suka tambayi Abu Yazid al-Bastami, daga ciki wannan yana cikin ɗalibanka? Ƙala, sai ce: eh, la a'rifuhu. Kai, gaskiya da wai ka ji dan Allah, wai sai ka ji ana tattauna maganan mala'iku yadda ka san wasa fa. Suka ce yana ciki ɗalibanka? Sai Abu Yazid al-Bastami ya ce: a gaskiya ban gane shi ba. Qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce: ya Aba Yazid, ya kai Aba Yazid, a tansa, shin ka manta? A nasita, shin yanzu ka manta, lamma kun tafi safarika wa maratta bil baladil fulani, yayin da kake cikin tafiya ka zo wucewa ta wani gari, wa saqata sautuka, bulalanka ifa wanda kake ɗaukowa bugun dabbarka da shi, eh, ni kuma na ɗauko wannan abin na miƙo maka. Ƙala Abu Yazid, sai Abu Yazid ya ce: eh, to gaskiya tazakkartu zalika, na tana an yi haka. Ƙala, sai ce: to ana zalika ar-rajulu alladhi nawalaka iyahu, ni ne mutumin da ai san da shikenan. Ƙala Abu Yazid, sai Abu Yazid ya ce: kalluhu, to tunda haka ne ma ku ƙyale shi, ka ai ɗalibi na ne. Mala'ikun azaba ne fa suka zo ɗaukar shi. Bai taɓa aikin alheri ba fa a duniya ba, bai taɓa aikin alkhairi a duniya ba, saboda kawai ya miƙo wa Abu Yazid al-Bastami bulalarsa da ta faɗo, shi yana kan dabba. Wannan dalilin kaɗai yasa Wannan fa gashi fa Shehu Ibrahim ya ya kawo a matsayin hikaya don ya nuna ma mutane a nan garin Kaduna muhimmancin abokantaka da waliyai. Eh, to Abu Yazid al-Bastami tambaya, ya kai Shehu Ibrahim ya haka in wanda ya abokanci su Abu Yazid al-Bastami bai taɓa aikin alkhairi ba, daga ya miƙo bulala kawai an je lahira, Abu ko ya zo wajen mutuwa ya ce wa mala'iku ku ƙyale shi, to ballantana kuma ɗalibin Shehu Ibrahim Inyass. To wannan kenan nukta ta farko, ba ita bace kaɗai, maganganun suna nan da yawa da yi. To yanzu bari ku je ku ji wannan, shi kuma wannan taɓargaza wannan bari ku je ku ji abin da shi kuma yake yi na taɓargaza. Bari mu je mu ji Allah, bari mu je mu ji abin da shi wannan yake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Bari ku ji wannan.
Rahmanu alal arshi stawa. To manzon Allah ne ya daidaita akan al'arshi, ba Allah da kake nufi ba, ba shi bane. A'a, wakilin Allah ne, domin shine babul lahi kuma shine ainul lahi. Saboda haka aka ce maka arrahmanu alal arshi stawa, to manzon Allah ne ya daidaita akan al'arshi, ba Allah da kake nufi ba, ba shi bane. A'a, wakilin Allah ne, domin shine
Kun ji abin da mutumin nan ya faɗa? Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Duk wani mai sanin Allah ya san da ka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ba inda hankalin mutane zai tafi sai wajen Allah. To yanzu ya ce ba Allah ba ne. Dama ya faɗa wannan maganganun a wasu gurare mun ɗauko. To yanzu a nan ne ya fi fito da abun fili, sai ce wakilin Allah ne. Amma bari mu sake dawo da shi ku ji wannan mutumin. Shi wancan in kun rena wayan mutane kun ce ɗan anti ɗan haƙiƙa ne, ‘'yan haƙiƙa kuma ba ‘'yan ɗariƙa ba ne. To yanzu muna jiran shi dai wannan kan, in dai bai cire wani a ɗariƙa ba a Najeriya, ba wanda ya sai cire.
Saboda haka aka ce maka arrahmanu alal arshi stawa, to manzon Allah ne ya daidaita akan al'arshi, ba Allah da kake nufi ba, ba shi bane. A'a, wakilin Allah ne, domin shine babul lahi kuma shine ainul lahi. Babul lahi, ainul lahi, ƙofan Allah. Kuma kana son ka san Allah, shi za ka gani. Ko lahiran ka je, in ta rikice maka, annabin kake gani, sai ka ce kaga Allah. Eh, sai ka ce kaga Allah, annabin ake gani. To abin da yake faruwa, shi manzo Allah, kamar yadda tsazin yake cewa, ai ruhin wala ma sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi. To min ɗin nan a ka'idan masu nahawu suna cewa min tab'idiyya ne ai, wato kaman
Wannan ɓanna yake. Fa idza sawaituhu, akwai a suratul Hijri, akwai a suratu Sad. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Sanahu sun ce min ɗin littabi'idiyya ce, sashe take nuna. Ta bai da bambanci da aƙidar Kiristoci, yadda nan yake so ya nuna cewa min ruhihi, ran Annabi Adamu daga jikin Allah yake. To haka Kiristoci su ma suka ce wa kalimatu alqaha ila Maryama ruhun minhu, suka ce shi ma
Tunda min ruhi, lamma sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi fa qawluhu sajidina shine. To ai manzala sallallahu alaihi wasallama yanda shi yake a wajen Ubangiji, ruhin nan dai da kuka ji Allah ya ce, to ruhin ai aka suka kashi kashi ne. Akwai sultani, akwai rawani, akwai ma bainal jisma bainal farasi wa dami. Shi kansa ruhin ba ɗaya ba ne. Shi yasa yadda za ka gane ruhin ba ɗaya ba ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ruhi ne ai, ruhi ne Annabi Muhammadu. Domin da ba ruhi ba ne, me yasa baka gaya mana ba waye ya taɓa ganin inuwansa? Saboda ruhi ne. Shi yasa manzo Allah bai da inuwa, manzo Allah bai da inuwa saboda ruhi ne shi, bai da inuwa. Duk annabawan duniya ko ba wanda aka ce bai da inuwa. To Annabi Muhammadu bai da inuwa. To wannan kasancewar ruhin ka gane shi din ne, kuma kuda bai taba sauka a jikinsa ba, saboda zai sauka a jikin babu a
Duk wannan fa cewa Annabi bai da inuwa fa. Allah ya ce alam tara ila rabbika kaifa madda zilla walau sha'a la ja'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa alayhi Dalila. Yanzu al'arshi, Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cewa a Allah subhanahu wa ta'ala yana da inuwan al'arshi da ajiye gobe alƙiyama. Sannan duka wannan faso suke sai sun cire annabi daga abin da Allah ya ajiye shi na kasancewar sabawa, domin shi a wannan gurin ko da ya zamanto Allah guda biyu ne, annabi Allah ne, Allah ma Allah ne, ko kuma ya zamanto a gurin shi babu bambanci, Allah annabi ne, annabi ma Allah ne. Amma za ku ji nan saka muku inda yake faɗa cewa
Akwai ne babu, akwai ne babu. Shi manzo Allah maganarsa kaman yare ne, kaman yare ne. Ma'ana a mawjudun, kowa adamun ne ilal wujudi, kowa baya nan ne aka same shi, amma manzo Allah shi min wujudin ne ila wujudin, min
Kun ji abin da yake faɗa? Kowa da babu shi aka samar da shi, amma shi annabi wato min wujudin ne ila wujudin, wanda wannan ƙaryata Qur'ani ne. Allah da ya tashi cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Wannan al insani din al din listighraqil jinsi ne, kowane ɗan adam ta hada a duniya. Waye baban kowa da kowa har a gobe alkiyama? Kafin a je a sami manzon Allah ya ce sai an samu Annabi Adamu, an ce masa anta Abul bashar, kai ne baban kowa da kowa. Kenan inda a ce annabi yana gaba da Annabi Adamu ta fuskar halitta, da sai ce a'a, ni ba ni ba ne baban kowa da kowa, a je a samu Muhammad shine baban kowa da kowa sallallahu alaihi wasallama. Amma daga cikin abin da za a faɗa kenan. To wannan ɗan adam ɗin na farko da mutum na farko da Allah ya fara halitta shine Annabi Adamu. To an yi lokacin da lam yakun shay'an mazkura. Hadisin da suke kasancewa annabi ya ce na kasance annabi tun tsakanin alaka da kaza, wannan abu ne da dama tsararre tuntuna Allah ya riga ya rubuta abu a Lauhil Mahfuz ga abubuwan da za su kasance. Shine abin da ake nufi. Amma cewa wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, duk wanda ba a kaddara aure tsakanin mamarsa da babansa ba kafin a samar da shi, lam yakun shay'an mazkura. Annabi Adamu kafin Allah ya halicce shi lam yakun shay'an mazkura. To sai suke sai an ƙaryata Qur'ani tukunna, an ƙaryata Allah.
Wujudin ila wujudin, samamme ne ya bayyana. Yawa tajallin da aka yi ya bayyana. To bayyanan da ya yi wancan karon na yi muku waɗansu sifofi haka. Na san wani lokacin abin yana ba da wahala, amma dai karatun aka matsa ana yi. An ce man lajjal baba wa dakka futiha. In aka buga aka buga sai a buɗe maka ƙofa. Idan bara muka faɗa ka kasa ganewa, bana muka zo muka faɗa ka kasa ganewa, ba in muka faɗa insha Allah za a gane insha Allah. Domin mu hadafin mu ka shigar da annabin ka gane gun da yake. In ka gane abin da ake nufi da annabin, ko ina ka je ka yi an yanta ka, ko ka sani ko baka sani ba ka yantu. Lahiran abin da yake sa kake ake tsantsare ka a ta buɗe maka ido mala'ikun, ai baka san annabin ba ne a duniya, ba san shi ba ne, ba san shi ba ne. Ko a malaman shari'a ai ma
Ku duba fa alƙiyama, Allah ya ce yawma yajma'u Allahu ar-rusula, ranar da Allah zai tattara manzannin, fa yaqulu ma za ujibtu, zai ce mu da me aka karɓa muku? Qalu la ilma lana, za su wala ba mu sani ba, innaka anta allamul ghuyub. Ga Annabi Isa, Allah cikin tambayoyin da zai masa, wa qala Allah ya Isa ibn Maryam udkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyatuka bi ruhil qudus, har zuwa ƙarshe. Wai ka ji in ka ga an tsare mutum alƙiyama an mai tambaya, wa rashin sanin annabi ne zai sa mai tambaya. Bari mu ci gaba da jin shi, ku ji taɓargazar da shi wannan zai ci gaba da taɓargazo ta. Bari ku ci gaba da ji ku ji.
Imam Malik bin Anas, sai na Ali bin Abi Talib, sai na Umar ya faɗa, Malik bin Anas ya faɗa lokacin da ya koma ga Allah da mala'iku suka zo su tambaye ce kai ni da ku tambaya waye waye ubangijinka, kai waye ubangijinka? Eh, saboda haka.
To da Allah da Maliku da Sayyidina Umaru, waye ya ta ina aka samo labarin daga kabari cewa mala'ika ya zo ya tambaye su? Ba dai wahayi za a yi a bayan su ba. Ba wani annabi da za a yi ma wahayi ya san halin da wani yake ciki a kabari ya ba da labari. Eh, shin idan Maliku ne ya faɗa ya ce sun ce, ya aka yi Maliku Ya san a kabari an wa sai na Umaru tambaya akan matsalar mala'ika, ko sai na Ali ya kalle shi ya ce, "Kai ni zaka tambaya wai annabinka?" Ya kai ya sani? Eh, bari mu ci gaba.
Wannan tambaya ne na yara. A tambaye ka waye ubangijinka, a dama tuntun baka yi aikin ba ne. Ka yi aikin, wannan aikin shi.
Kun ji, wai a tambaye ka a kabari man rabbuka, wa tambaya ne na yara kenan. Shi kansa Allah ya sa wa mutane tambayoyin yara kenan. Ana so a nuna maka Allah ya sa aiki, amma abin minus ne, ba wani muhimmanci yake da shi ba. A tambaye ka man rabbuka, ko da Allah ne fa isa ai tambaye, to tambaya ce ta yara, ba wani muhimmanci take da shi ba. Wannan shine. So shi yasa an muka ce muku irin masu waccan taɓargazar ku daina cewa hauka ne, ba fa hauka ba ne ba fa, aƙida ne. Wa'annan malaman su suke koyar da yaran nan wannan abu. Bari mu ci gaba da shi.
Babin da ake bi na tarbiyyar ɗariƙan nan shine, amma ba za ka ko ka yi tarbiyyan ba za ka iya ganewa ba sai ka samu tarƙiya. Kuma tarƙiyan ne zai warware maka ka gane in aka zo nan dama abin haka yake, haka abin yake, haka abin yake, haka abin yake, sai ka wuce. To a nan ne za ka iya gane. Saboda haka aka ce maka Arrahmanu alal arshi stawa, to manzon Allah ne ya daidaita akan al'arshi, ba Allah da kake nufi ba, ba shi bane, a'a, wakilin Allah ne, domin
To kun ji wannan aƙida ta Malam Harisu. Ina yan Tijjaniya? Sannan da Allah mai wannan aƙidar da zai ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa ayoyi guda bakwai a Ƙur'ani, bayan Allah sai ya faɗi kansa da lafzul jalala da komai, wani gurin ya ce ba Allah ba ne, manzan Allah ne. Kuna ganin wanda ya yarda da wannan aƙida zai iya zama musulmi? Eh, kuna ganin zai yiwu? Kuna ganin zai yiwu? To wannan samara ne na Tijjaniya. Sannan ku zo kuma mutane ƙarya ku ce wai ba abin da ke cikinta.
Saboda haka aka ce ni da ku tambaya waye ubangijinka, kai waye ubangijinka? Eh, saboda haka wannan tambaya ne na yara. A tambaye ka waye ubangijinka, a dama tuntun baka yi aikin ba ne. Ka yi aikin, wannan aikin shine babin da ake bi na tarbiyyar ɗariƙan nan shine, amma ba za ka ko ka yi tarbiyyan ba za ka iya ganewa ba sai ka samu tarƙiya. Kuma tarƙiyan ne zai warware maka ka gane in aka zo nan dama abin haka yake, haka abin yake, haka abin yake, haka abin yake, sai ka wuce. To a nan ne za ka iya gane. Saboda haka aka ce maka Arrahmanu alal arshi stawa, to manzon Allah ne ya daidaita akan al'arshi, ba Allah da kake nufi ba, ba shi bane, a'a, wakilin Allah ne, domin shine babul lahi kuma shine ainul lahi. Babul lahi, ainul lahi, kofan Allah. Kuma kana son ka san Allah, shi zaka gani. Ko lahiran ka je, in ta rikice maka, annabin kake gani, sai ka ce kaga Allah. Eh, sai ka ce kaga Allah, annabin ake gani. To abin da yake faruwa.
Kun ji, ganin Allah gobe alkiyama fa ya tabbata da ijma'i da nassoshi na Alqur'ani. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa yarawnahu subhanahu min fawqihim nazara al-iyana kama yura al-qamarani. Sai ce hadha tawatara an rasulillahi lam yunkirhu illa fasil al-imani. To sai ya ce wai gobe alkiyama ba ma Allah za a gani ba. To ɗayan biyu mutumin nan, ko dai Allah a gurinsa da annabi ɗaya ne, ko kuma yanzu an samu alloli guda biyu. Allah Allah ne, annabi ma Allah ne, dan ya faɗi wannan da bakinsa. To wannan kenan. To ba wannan bane kaɗai, bari mu tafi nukta ta gaba ku ji daga cikin ababen da shi wannan mutumin ya faɗa. Na farko, za ku ji tufka da warwara. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai zauna a kabari ba ko da lahaza ƙwaya ɗaya, minti ɗaya, ko da minti ɗaya ce lahaza, ƙiftawar ido. Sannan kuma kuɗi sun ɓata, kuma ya je ya ba annabi cigiyar kuɗin a kabari. Bari ku ji, za ku ji. Sannan za ku ji cewa ya faɗi cewa tsakanin Allah da annabi kamar handu uba aka yi. Bari ku ji, bari ku ji abinda wannan mutumin.
Lokacin ba dan a irin wannan hadaran ba, ba na ma son fita, saboda tunani na ba irin na baya bane kuma.
Yana sa ni sai yanzu a rasa yadda ma ka faɗi magana, a rasa yadda za a yi da kai. Kaga bai da wani fa'ida, amma da yake malaman abin da ake ta koyar da ku, ake ta koyar da ku, kowa yana ji, amma dan zatin Allah, bari tambaye ku, kun san majama'ul shu'uni? Kun san majama'ul shu'uni? Majama'ul shu'uni ko sayyidina Rasulullahi. Ma'ana majama'ul shu'uni, komi da ruwanka, komi da ruwanka shine manzo Allah. Saboda hand over ne Ubangiji yayi, babu wani aiki wanda Allah ne yake yi, Annabi Muhammadu ne yake yi. Abin zai nauyi.
Kun ji, shi kansa ya gane ya ɓaro ta, shi yasa ya ce abin zai nauyi. Babu fa wani aiki da Allah subhanahu wa ta'ala yake. Duk aikin da ka san ya kamata a ce Allah ne ke yi, to yanzu ba Allah ba ne ke, manzan Allah ne ke yi. Yanzu shi Allah ya koma hoto kenan. Bayan cewa ya sa'aluhu man fi samawati wal ardi, sai ce kullu yawmin fi sha'an. Allah kowane wuni yana cikin sha'ani. Yannan ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu. Duk wanda ya roki abu, dan Allah wa ke bashi? Allah ne ke bashi ko manzan Allah ke bashi? Eh, amma bari mu saka sake dawo da shi nan gurin kuji, wai wani majma'u shu'uni, bari ku.
Allah ne yake yi, Annabi Muhammadu ne yake yi. Saboda hand over ne Ubangiji ya yi, babu wani aiki wanda Allah ne yake yi, Annabi Muhammadu ne yake yi.
Kun ji, hand over akai, sai ka ce ta mulki. Babu wani aiki da Allah subhanahu wata'ala kai ka san yana yi, kashewa da rayawa da azurtawa da talautarwa da canja yanayi, daga zafi a kawo sanyi, daga sanyi a kawo zafi, daga rani a kawo damuna, damuna a kawo rani, inƙilabul laili, daga dare a tafiyar da shi a kawo ni wuni a kawo dare, wata a tafiyar da shi a kawo wani watan, inƙilabu na abubuwa da kowa ya yarda cewa Allah ne ke yi. To yanzu ya ƙwace aikin hannun Allah, ya ce annabi ne ke. Saboda haka Allah da kai ka sani kake bauta.
Majama'u shu'uni, komi da ruwanka, komi da ruwanka shine manzo Allah. Saboda
Dala, ina ma hukuncin ce ma annabi komai da ruwanka? Eh? Ina hukuncin cewa annabi komai da ruwanka? Komai da ruwanka fa. Bari mu ci gaba da dai.
Over ne Ubangiji ya yi, babu wani aiki wanda Allah ne yake yi, Annabi Muhammadu ne yake yi. Abin zai nauyi ko? Ai ko ban ja ku ba, dama a jaye kuke, domin ai na ji kasidar, na ji abubuwan da ake faɗa, kuma abin da lokacin ba dan a irin wannan hazaran ba, ba na ma son fita, saboda tunani na ba irin na baya ba ne, kuma yana sa ni sai yanzu a rasa yadda ma ka faɗi magana, a rasa yadda za a yi da kai. Kaga bai da wani fa'ida, amma da yake malaman abin da ake ta koyar da ku, ake ta koyar da ku, kowa yana ji, amma dan zatin Allah, bari tambaye ku, kun san majama'ul shu'uni? Kun san majama'ul shu'uni? Majama'ul shu'uni ko sayyidina Rasulullahi.
To kun ji, majma'u shu'uni shine annabi. Da haka yanzu Allah subhanahu wata'ala ya koma ya zama hoto kawai, bai da kowane irin tasiri da kai ka sani, tunda bai iya yin komai. Duk abin da ya kamata shi Allah yi ya koma gefe. Yanzu wanda ke gudanar da lamurra a madadin Allah subhanahu wata'ala shine manzon Allah. Ba wai kuma a'a a matsayin ɗan saƙo ya isar da wahayi ba, yayi a shekara 23 ya tafi, ba wannan ake magana ba. Haka ake. To kuma babban mushkilar shine idan sun gama, kai mai sauraro kakka ɗauka cewa a'a Wannan wai suna so su tabbatar wa da annabi wata falala ne da darajar da daga ƙarshe in an yadda annabi yana da darajar, sai kuma su dawo sai su ce shehunan su mana da wannan darajar. In baka yadda ba, sai su raba da annabin, sai su ce maka kai ɗin nan maƙiyin annabin ne. Haka za a yi ta fama da su, haka za a yi ta fama. To yanzu bari ku ji wata tufka da warwara a nan gurin da shi wannan bawan Allah yake tufka da warwaran kuwa zai faɗi cewa manzon Allah bai zauna a kabari ba ko da kiftawar ido. Amma za ku ji wanda ka ce bai cikin kabari, kuma ka je ka samu matsala, kuma ka je ka same shi, ka ce gashi ka zo. A to me amfanin zuwan ka tunda bai gurin? Amma bari mu ji, bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin, bari ku ji.
Manzala sallallahu alaihi wasallama bai zano na ko da lahazatan a cikin kabarinsa ba, saboda zama ai laifi ne. Yasiru haisu sha'a, yanda kuka zo tare ya ku tashi, yanda aka yi an gama, ya shiga wani alam ne yana wani aiki kawai, amma ba wai an tsare shi ba. Wannan haka sufaye suka fahimta. Shi ne kuma lafiyan, saboda zaman cikin kabari kamar prison ne ai an tsare ka ne. Cikin manzo Allah ya siru haisu sha'a, bai zauna walau lahazatan ya zauna cikin kabarinsa ba. A wannan zaman da za a yi na kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 40 da za a yi, yawancin bayi suna tafiya a wannan lokacin, amma ba banda Annabi Muhammadu, saboda ai an tsare ka ne. Shi kuma mai laifi mai za a tsare shi bayan shi ne mai tsaron? To haka abubuwan yake. To li'anna manzala sallallahu alaihi wasallama bai zano na ko da lahazatan a cikin kabarinsa ba.
Kun ji, manzan Allah bai zauna
Yasiru haisu sha'a, yanda kuka zo tare
ko da sakan ɗaya a ce lahaza fa, ka kifta ido ka buɗe shine lahaza. To ko da lahaza, kiftawar ido, annabi bai zauna cikin kabari ba. To mun ji bai zauna a kabari ba. Idan mutane sun je ziyara kabarin annabi kenan suna kai ziyara ga wanda bai gurin ɗaya kenan. To sai gashi, bari ku gani a wannan bidiyon da yake faɗa.
Wata rana
Bari ku ji a wannan bidiyon.
Wata rana tun ana hada umura a lokacin mata da maza suke zuwa ziyarar Annabi Muhammadu, mata da maza a haɗe suke zuwa gaban manzo Allah, ana wannan cuɗayya. To kuɗin da yake hannuna yana hannun wata baiwar Allah, ita ce bata cika yawo ba, duk kuɗin sai muka bata, kuma ban yi canjin kuɗin ba, sai ta zo ta zubar da kuɗin gabaki ɗaya a gaban manzo Allah. Mu biyar. Tashi hankali. Ai a ranar
Ya face annabi bai nan ko lahaza ɗaya bai zauna ba. Sannan ya ce yanzu an je gaban annabi kuma an zubar da kuɗi a gurin. A gaban annabin da kabarinsa ne kawai yake nan bai nan, ko a'a a lokacin da su suka je saboda zuwan sa annabin ya da. Amma bari mu ci gaba da jin shi kuɗi.
Ai wanda ya ce ma kar mu so annabi, Allah ya tsine ma.
Wallahi haka ne, duk wanda ya ce kar a so annabi, Allah ya tsine mai albarka. Haka wanda ke wa annabi ƙarya, shi ma Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda ke wa annabi ƙarya, shi ma Allah ya tsine mai albarka. Wanda ke wa manzan Allah ƙarya. Bari mu ci gaba da.
Kai yan iska ne. Wallahi, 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 kwamishina, ina cikin hotel sai ga hajiya ta sai tana rarrafe haka. Na ce lafiya? Ta ce malam yana ciki ne? Na ce ina ciki. Sai ta ce kuɗin mu ya zube. To ni kuma na da wani al'ada, Duk abin da na ji gabana bai faɗi ba, to wallahi abin zai yi. Duk abin da na ji gabana bai faɗi, kana faɗa min abu, in dai gabana bai faɗi ba, to Allah da Allah zai. Shikenan, sai na tashi, sai na yi alola, sai na fita, sai na zo. To sai na samu kanta ya yi kusan juyewa, ta rasa ma ina take. Na ce na Hajiya Maimuna ce, ita ma bata san inda take ba, ta bace a cikin masallacin. Daga fitowa na sai na bullo ƙofar Babu Salami. Da na zo ina dubawa kawai sai na ganta tana tafiya. Ina magana muryata ta dashi, sai na je na taɓa ta, na ce lafiya? Kawai ta fashe da kuka. Sai na
To ita hajiyar nan ba mu sani ba, mamarsa ce ko ‘yar uwarsa ce ko matarsa ce, wallahu a'lam. Bai dai bayanin alaƙar ta da su ba, amma dai ya ce ya taɓa ta. To bari mu ci gaba.
Sai dawo, sai ta dawo, sai muka zo gaban manzo Allah, tabi ni muna zuwa. Na zo na ce, ya Rasulullah, mu bakinka ne, kuma mun zo muna
To yanzu da Allah an ba renin waye wanda ka ce bai cikin kabari ko da lahaza kiftawar ido bai zauna ba, to don me kuma zaka je gurin shi? Wannan renin hankali ne wallahi. Wallahi wannan renin hankali ne. Ya fa ce fa annabi fa bai fa zauna cikin kabari ba ko da sakan ɗaya. To yanzu gashi kuma ya ce ya tafi wajen annabin, har ma gashi zai faɗa wa wanda
Muna son gobe za mu bar garin, kuɗin mu ya ɓace, ya Rasulullah, ka dawo mana da kuɗin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, iya abin da
Kun ji, da kuɗin ya ɓata sai kuma ita fi kabarin annabi ya ce, ya Rasulullah, mu baƙin ka ne, kuɗin mu ya ɓata, gobe za mu bar garin nan, ka dawo mana da kuɗin. Na farko kun ga idan ka shiga cikin irin wannan halin, dan Allah annabi za ka roƙa yana kabari yi maka mafita ko Allah? Kaga Allah ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ya fa ce fa annabi ko lahaza saƙon bai zauna cikin kabari ba. To ya aka yi wanda bai cikin kabarin kuma ya koma gurin shi ya ce kuɗin shi ya ɓata? Wannan renin hankali ne, wannan renin wayo ne. Bari mu ci gaba da jin shi.
Na faɗa kenan. Muka fita, muna fita sai na ce, na tambayi wani Balarabe, ina ne in kuɗi ya ɓace ake bincike ake ganewa? Sai ya nuna mun haura sama. Sai na ce ita ta zauna. Wallahi ina zuwa, sallaman da na yi, wanda na ma sallama Balarabe da namar magana kawai na murmushi, sai ya ɗauko kuɗin ya bani. Billahi wallahi tallahi, duk kuɗin. Na cewa shagari mu bar garin, na cewa shagari za mu bar garin dole. Ina dawa lokacin Awwalu kanin Malam Nazifi da Habibu da Yahuza.
Kun gani, a ƙasa fa irin ta Saudiya da ake shari'ar musulunci, ka ce ka yadda kuɗi in tsinta, ka zo kawai ba tare da na tambaye ka ba nawa ne kuɗin, ya kalar kuɗin yake, a wace irin jaka suke. Kowa dama ya san a Makka da Madina a harami ba a tsintuwa, haramun ne. Duk yawan dukiya in ka ganta, in dai kana da tsoron Allah, to baka cewa ka tsinta, sai dai ka je ka kai a sanar ko za a game shi ko mai shi zai tafi nema. To shin yana nufin ya ce wannan ɗan saƙon annabi ne ya turo shi ya kawo mai, ko me yake so ya ce? Eh, yadda ka san fa addinin Kirista ya koma haka suke so su mayar da addinin musulunci fa. Annabi ne ya turo ɗan saƙon ya kawo mai, shi yasa tunda ya gane wannan ya ji ya faɗawa annabi, bai ma buƙatar sai an tambaye shi kowa ya ba shi kuɗin. Shi ne abin da muke so mu sani. To irin wannan tatsuniyar ita za su kawo sai a yadda da ita a matsayin addini.
Duk suna Madina. Sai na kira su, na ce musu to ga abin da ya faru, saboda haka su nema mun abin nan, zan bar garin gobe. Na ce washe gari zan bar garin, tunda na yi alkawari wa manzo Allah ba zan ƙara kwana ba. Haka to wannan yaya mu'amalar mu da shi keke da keke, wani banza shashasha gantali taban koko ya zo ce mana ƙarya ne ta ina?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, aljanu suke haɗuwa da shi.
Ba annabi ba ne. Yanzu wannan da ya ce yana sama ta uku, gashi suna kokowa da mala'ika har ya kwaɗa mai mari. Dan Allah, dan Allah, yanzu wacce aka sa wannan ta ce gaba ita ba wai a mafarki ba, a'a, annabin ƙuru-ƙuru yake zuwa mata, kuma ya ɗibo duk annabawan da Allah ya aiko sun zo. Eh, sannan ta faɗi cewa manzon Allah ya kama mata kai har wajen sau 30. A daidai lokacin da ka karanta a hadisi cewa manzon Allah bai taɓa taɓa matar da ba tashi ba, wata ta zo ta ce ita ba matar shi ba, yana taɓa jikinta. Dan Allah, wannan za ta yi kama da annabin da ka sani wanda Allah ya aiko, ko wani aljani ta haɗu da shi? Bari mu ƙara ku ji.
Muna ganin abu mu faɗa kaza ne ya Rasulallahi. To ba ma wannan ba, daga nan na ba da ga abin da muke so garinmu, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ya Rasulullahi ka riƙe mana amana, kar a yi mana, kar a yi fada. Kuma mun gani, mun gani wata rana.
Kun gani?
Tun
To kun ji fa ɗaya daga cikin wayannan. Kuma duk wani sai zo ya ce wai ita ɗariƙan nan wai istighfari ta ƙunsa sai hailala. A'a, wannan ana faɗawa jahilai ne wanda ake so a ci gaba da danna su cikin ɗariƙa. Ai da kowa ya sani ɗariƙar ba kai tsaye ake ba da ita ba, daga baya ne aka yi bonanzanta har a gidan rediyo kowa da kowa ba shi ake, amma da ba haka kawai ake ba da ɗariƙar nan ba. Wannan shine. Saboda haka jama'a, wallahi muna wa'annan bayanan ne su kaga wa'ancan idan sun ce ɗan haƙiƙa ne, to ai kaga wannan ba yadda za a yi shi kuma su ce ɗan haƙiƙa ne. Kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai wanda ya ce sai ya mari mala'ika ba banda wannan. Bari mu sake cikewa ya zama na ƙarshe da shi wannan.
Yau da safe ni da mala'ika Ifritu mun samu matsala sosai. Mun kai sama na uku, ni da mala'ika mun kayilu. Muna tattaunawa, shi ya ce bari mu bi.
Kun gani, dan girman Allah, wannan sun kai sama ta uku fa shi da mala'ika, ya ce Mika'ilu, ya ce Ifritu. Mala'ika Mika'ilu yana kula da abin da ya shafi lamarin ruwa ne da abincin da bayi za su ci ba. Eh, bai da alaƙa da wahayi, amma bari ku ci gaba da
Mu je mu ga wayan da ke cikin wuta na sama na uku. Na ga waɗansu mutane bayan Allah.
电池电量不足。
Tu cire suka sa su aljanna. Wai ni wane ce, ni wane ce, ka cire suka sa su cikin aljanna, saboda ina da wannan iko. Ganin da na musu waɗannan mutane, azaban ya yi yawa, a rage musu. Wai shi bai ragewa.
Dan Allah, kaga kenan an yi Isra'i da an yi Mi'raji da shi kenan. Shi ma yanzu an kai shi wuta ya ji ya gano. Dan Allah fa, eh, bari mu ji.
Na sha mala'ika Ifritu da mari.
Kun ji?
Na sha
Ya kodawa ba shi kaɗai ba ne a baya, akwai wanda ya ce in aka to yanzu ba shi ma Malam Harisun ya faɗa ba cikin maganganun shi. Bari mu ci gaba da
shi da mari. Na ce ko ba ya ma Allah, ni na sha mala'ika Ifritu da mari. Abin da zai faru a sama da uku ya faru. Yanzu aka muna sama da uku muna tattaunawa ni da mala'ika Ifritu. Wai bai barin wuce sama da huɗu.
电池电量不足。
Idan ya ja da ni, na narkar da mala'ika Ifritu a wurin. Na bar ya narke yau Juma'a. Ya raga zai yau Juma'a. Yau da safe ni da mala'ika Ifritu mun
To kun ji. To jama'a, yanzu ci gaban duniya ya kai a sama toko akwai network yanzu, kuma ya tafi da tripod da kyamara da komai, daga can yake ɗauko mai ke faruwa ne a yau juma'an nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Yan uwa, mun yi halka ta shida yanzu, insha Allah sai mun sake samun dama ko da zuwa ranar Juma'a mai zuwa ne a ko wani abu makamancin wannan, da izinin Allah ma haɗu da ku a halka ta bakwai insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Halka na shida muka yau.